Ya za ka zo kana wa'azin banza ba ka yi gaskiya ba? Cikin ulama usuli, ku ɓace wa mutane kuɗi, ku ce a juyin mulki, ta tashi a kama ku, ku ce kun yi aiki. Wai wani dan rashin kunya, wai a ne ma Alhaji Sani ya sa baki. To ba zan sa ba, ban goyi bayan juyin mulki ba, ban goyi bayan tsubu ba. Billahi la ilaha illa huwa, ba mai bada mulki sai Allah. Shi ya ce, manzo Allah ya ce: "Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tudhillu man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in." Kana yake bada mulki kafiri ne. Ya za ku ringa yin laifi kuna jefa wani?
Malam ya rufe wata ƙofa da bai so mu faɗa, amma wasu mu suna ba abin hukunci daban. Wace ƙofa ce? Malam baya so mu masu wa'azi mai fito na fito da gwamnati. Maganar shi tsada gare ta. Ta wani zance na marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi akramakallahu. Wai aka ce wasu mutane ne suka musulunta su 10, sai Sardauna ya ba da manyan riguna a basu, kuma ya ba da fan ɗaiɗaya ce a kai masu, ga babbar riga da 'yar ciki da wando da carbi da huluna da abubuwa duka. To hakimin wajen sai ya riƙe manyan rigunan guda 10 duka, bai ba su ko ɗaiɗai ba. Ya kuma ansha fan ɗaiɗai ɗin da ya riƙe fan ɗaiɗai ɗin da Sardauna ya bada a basu, kuma ya sake ansa fan ɗaiɗai a hannunsu don sun musulunta. To sai mutanen garin sai suka ɗunguma, sai suka kawo ƙara wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sai hankalin male ya tashi, idan shi ya ja, ya ce yanzu in muka je ga Sardauna kuna maimaita wagga magana? Suka ce ƙwarai aka makalla. Sai male ya jagorance su, aka je aka faɗi gaban Sardauna. Bayan an yi gaisuwa, sai Malam Abubakar Gumi ya ce to ku faɗi abin da ke tafe da ku. Sai suka faɗi wannan jawabi. Sai da suka gama, Sardauna ya ci gaba da kama gemun sa yana ja yana dariya. Sai ce to ai wanga hakimi ma adali na, ai wani fan biyu shi ka amsa a hannunsu. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce wallahi billahi sai na tashi a gaban Sardauna ko gani ban yi, ya ce ko sallama da shi ban yi ba. Ya ce kawai sai suka tafi. To bayan an yi sati 2, da duk sati zai zo ya gaida Sardauna, bai zo ba sai bayan sati 2. Yana shiga gaban Sardauna ya zo ya yi gaisuwa. Sai Malam Sardauna ya ce ma Malam Abubakar Gumi, Bubakar, dama haka yakan ce mai. Ya ce ranka ya daɗe, ya ce na ga ran nan baka ji daɗin maganganun da na faɗi ba. Ya ce to ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, an ce hakimin nan ya riƙe manyan rigunan nan, ya riƙe fan ɗaiɗai ɗin nan, kuma ya sake ansa fai ɗaiɗai a hannunsu na musulunta, kuma ka ce ya yi daidai, ya za a yi ji daɗi? Sai ce saurara ka ji, abin da ake yi ba a cin mutuncin shugaba gaban talakawa nai. In mu muka ci mutuncin sai yanzu in suka je su faɗa shi da faɗa duka za su yi. To malam yana mana linzami, yana mana linzami. Idan malam ya buɗe wannan kafar da muke so ya buɗe, to sauran wasu malaman in suka je da ashar da zagi da abubuwa da za su auka ma shugabanni, Allah kaɗai ya san yawan shi. Ba wai malam baya ganin laifuffukan da ake bane a ƙasa, wallahi ya sani, kuma wallahi baya tare da kuskura, wallahi baya tare da kuskura. Amma ya za a yi ku bar shi ya bi hanyar da zai iya bi ya gyara. Wai Hausawa na cewa inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi, wani in ya yi dukan shi za a yi. Aka raba kallawa alkali Malam Abubakar Salihu Zaria. Wata rana ya wani wa'azi a Zaria, ya taɓa mai martaba sarkin Zazzau, ya taɓa wani sanata, wannan ya sunan shi, wancan tsohon sanatan nan.
Ya manta, ya manta.
Na Dr. Dalhatu Sarki Tafida. To sai jami'an tsaro suka kamo shi suka zo da shi nan CID headquarter. Da wani jami'in tsaro ya mai wani irin mari guda uku kwarara. Ya ce za ka sake yin irin wannan? Ya ce wallahi ni sai da gwanjo ma zan koma.
Ba zan ci gaba da yin wa'azin ba. To malam yana taka mana burki, magana shi tsada gare ta. In ya buɗe kafar, wallahi waɗanda za su faɗa ciki Allah kaɗai ya san yawansu. Saboda haka don Allah ku yi haƙuri, shugabanci wani sirri ne tsakanin mutum da mahaliccinsa. Duk wanda Allah ya ba nauyin shugabanci, to Allah yakan ba shi fikirori da abubuwa wanda zai warware ɗimbin matsaloli ba tare da an sani ba.
Malam Yusuf Sambo ɗan baiwa ne, mai wa'azi ne, tsayayye ne, mai juriya ne, mai kyauta ne, mai haƙuri ne. Amma wallahi akwai wata ranar da ransa ya ɓaci, duk da haƙurin nan nasa, sai da na haɗa mar gayya a Bauchi ko a Gombe. Ya fusata da Malam Salihu ɗana, officially, dan na rubuta na gaya wa gwamnati ɗana ne. To sai Malam Yusufu Sambo watakila irin koye-koyen wa'azin nan da ya je ya ɓata man rai a wani guri, sai ya fusata ya ce ba dama, ba zai sake hulɗa da Malam Salihu ba. Manyan 'yan izalan nan 'yan uwana sun sani. To da na ga Malam Yusuf Sambo ya hasala, to sai ina duba yaya zan yi in samu wata 'yar kafa roƙe shi don ya yafe wa Malam Salihu. Na dinga bin sa a hankali, a hankali, a hankali, sai da muka je wa'azin da muka haɗu a Bauchi ko Gombe, na manta. To sai da muka zo wa'azin tsakanin magariba da isha, na ga ga irin su Malam Aliyu Abdul Wahab, ga su Malam Aliyu Sange, ga su Malam Sa'id Hassan Jingir, Allah ji kansa. Na ga na tara mar manya. Sai na zo na ce, Sheikh Yusuf Sambo, ina roƙon arziki, ka taimaka min da wani abu, shine da Allah ka yafe wa Malam Salihu, a bashi ya ci gaba da abubuwa. Ya rasa inda zai yi, ya ce na yafe. To jama'a, kowa ya rasa mafaɗi.
Ya yi asara.
Da Malam Yusuf Sambo bai bani muhimmancin da ya bani rannan muka ci gajiya ba, shin ɗaukar Malam Salihu a wurgar da a bai shi a haɗe wani ɗacin don wata ran ya girgije ai mamakinsa, in an yadda shi za a samu wannan ɗin ne? To jama'a, kama da wani batawa ne. Waɗansu suna ta surutu, so da na ɗaka bai kallon na waje ba, wai su za su haɗa Malam Salihu Abubakar Salihu. Dan Allah, tun da muke ga mu, kowa ya faɗa tsakaninsa da Allah, akwai ran da muka taɓa jin Malam Salihu ya je ya bi 'yan ƙoƙarin juyin mulki aka raba wani kuɗi da shi, ko ya je ya tsubu ya ce a bashi kuɗi? Dan Allah nake roƙonku, kuma bari in gaya muku asirin zuciya, Allah ya tsare. Wallahi da sunansa ya fito a 'yan juyin mulki, wallahi ba zan sa baki ba. Don wanda yake ƙoƙarin juyin mulki a ƙasa, ɓarnarsa ta munana, kuma Allah baya so. Kafa wato hujjoji da ayoyin Alƙur'ani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma mutane hawan hawa, wani sai da misali. To bari ba da misalin don na hararo ayoyin da hadisan. Jama'a, shekaru da ba su fi 5 ko 7 ba, Isra'ila ta baiwa Sudan kyautar kuɗi dala miliyan ko biliyan 5. Sai na yi wa'azi a 'yan taya ga 'yan uwana musulmi, A Sudan na ce, don Allah kar ku karɓa, in kun karɓa za su rushe muku ƙasa. Ina 'yan kaset? An yi haka? To kowa ya ƙi ji, in ya tashi gani. An mayar musu da kuɗin? To Sudan ɗin, 'yan Isra'ilan da 'yan Kiristocin bazata da 'yan kabilanci da 'yan interfaith, 'yan Kirislam da suka shiga cikin mutanen Sudan, ganin an ba su wannan biliyan 5 ɗin na dala ko miliyan 5 na dala, Sudan tana ji tana gani ta ɗauki Isra'ila 'yar uwarta. Kan su farga an zuga musu 'ya'yansu maza, an zuga musu 'ya'yansu mata, an zuba musu sashin ma'aikatan gwamnatinsu. Sudan ɗaiɗai gidan da ba mai digiri, saboda ƙoƙari da suka yi na karatu. Amma wasu sashin 'yan ɗariƙo sun cuce su, sun sa su raye-raye da kaɗe-kaɗe. A can ne na taɓa ganin mutum na rawa, zabiya na markiɗa, ana ce abshir bil janna. Allah a taro wanda ba so ya faɗa sai dai ya yi ya kana ya ƙi faɗa, amma ana yi. To kaga tarbiyyar mutane da raye-raye da kaɗe-kaɗe ba ta haihuwar ɗa mai ido. Kan ka farga sai ga 'yan Sudan da jikokinsu da sun ɗau guduma da bindiga suna rushe jami'o'in ƙasar, sai da suka kai su ƙar. Na ce kowa ya ƙi ji, in ya tashi gani. To shi yasa ba da Allah ya taimake mu da su Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, su Sheikh Usman bin Fodiyo, su biya tun tsawon zamani suka so suka koya mana gaskiyar musulunci, wallahi da EndSARS ta rushe Najeriya. Haka ne? Ko ba za ka ga bature ba a cikin masu rusawar? Shi remote control ne, sai ya zuga muku ‘ya'ya da jikoki. Kullum in kuka tara masu wa'azin da suka bi su, sai zuga ce ba a muku gada ba, ba a yi muku hanya ba, ba a muku kaza ba. To jama'a, wanda yake kwance sharkaf a asibiti ba iya tashi zaune, to in an gyara hanyar ya zai yabi? In an yi gadar ya zai iya tuka mota ya hau? To ashe zaman lafiya ya fi gada mahimmanci. Sai da zaman lafiya za a sami mahaddaci da mahaddaciya. Sai da zaman lafiya za a sami dokta da farfeso na gaskiyan da na takardar duk. Haka ne ko ba haka ba? To sai a ce maka wai ni balle ni da na sha wuya su. To yanzu Alhaji Sani da kai na cewa Muslim Muslim, wai su Tinubu nan me suka maka ne? Na ce a, na ce musulmi ne ni tun da aka ce musulmi ni ya mun. Dan nan Allah ya tura ni ya ce annabi ya gaya wa duniyar musulmi al-muslimu akhul muslim. Na ce shi musulmi ne. Sai wasu gwamnoni guda biyu suka zo suka same ni. To shi Tinubu na faɗa kai ganin sa Fatiha safa akwai gura-gura. Ka san bai rabe ne. Na ce na san bai rabe ne. Yana gwaranci gwaranci a Fatiha. Kuma Allah ya sa duk gwamnonin musulmi ne Fulani. Ya na ce musu tubare, na ce kun gani, na ce billahi lazi la ilaha illa huwa. Na san Bahaushen Kano da Bakatsine da Basakkwace masu Fatiha gura-gura. Sakkwatawa ko duk Katsinawa sun iya Fatiha kar. Ina shugaban Katsina?
Ina?
Katsinawa duka kowa ya iya Fatiha kar. To kaga, to ko su Katsinawa za dawo mana ma. Zo kana faɗa ana gani.
Jama'a kun ji? A Katsina fa akwai wanda bai iya Fatiha ba, in ji shugaban malaman gurin. Yawwa, to ɗaya, kuma Yarabawan ne? Yawwa. To kaja a Katsina ma ba Yarabawa ba ne, akwai wanda bai iya Fatiha ba. Kun san dalili? Karantawa ce ba a yi ba. Kuma wallahi da sun karanta sai su je su hau kujerar karatun musabaka a Maka. Duka Larabawan su taru su ce ka yi daidai. Ko ba za a yi wannan ba? To don haka Malam Abubakar Salihu, ina roƙon Allah ya maka albarka. Kai ma ka ba duniya saƙo, shi ne cewa kai kana da mafaɗi. Sun rasa yadda za su yi su cuce ka. Sun matsa a kama ka a halaka ka. Allah bai ɗora maka ba. To, wanda Allah ya kare, akwai mai iya ɗora maka bala'i? Wallahi kai ka sani, ni na sani. Hatsarin da Allah ya ƙetarar da kai ya ƙetarar da mu. Wallahi hatsarin ya kai hatsari. To, wane da wane kun zage ni akan siyasa. Wai da me nace Muslim Muslim? Wallahi ba dan Muslim Muslim ɗin ba. Ba dan muna ɗasawa da gwamnatin ba. Wani fitan da ba zan iya ba. Haka ne? Kuma ni fitan iri-iri. Wallahi saboda mu ci nasara a ɓangaren kasuwancin Dangote, ban taɓa zama minti 7 da shi ba, ban taɓa zama minti 5 da shi ba. Na ji ya yi matatar mai, na san bara gurbin 'yan siyasa da 'yan kanzaginsu suna sace mana mai, su mayar da shi waje, a haɗa baki da su a dawo da shi gida, su ɓula mana iyakar ƙasa, su sayar wa ƙasa kaza da ƙasa kaza, su bar 'yan Najeriya da wahala. Sai aka ce ɗaya a cikin 'yan Najeriya ya yi matatan mai, ba yadda bai yi da Turawa ba su taimaka, suka ƙi. Allah ya ba shi nasara a 'yan Afirka ɗin, aka zo aka yi aikin kimiyyar fasahar. Allah ya nuna wa duniya 'yan Afirka scientist ne na kan gaba. Da na yana wannan munafincin, kamar yadda Sheikh Yusuf Sambo ya faɗi aikin da aka yi da wane ne, Okene? Abdulrahman Okene ya je gaya wa shugaban ƙasa Abacha, duka Allah ya ji kansu. Aka kashe maganar. Ni ma sai na ji wai, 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 wai gwamnatin tana son a yi wa shi Dangote kafar ungulu. Da ni ban taɓa zama da shi ba. Sai na tashi na biya kuɗin sufuri, na ce to muna da jituwa da wannan gwamnatin. Ku ce musu ina son ganin shugaban ƙasa, inda aiki ya yi ɗan masauki. Aka ce maza ka zo. Da muka je, na ce Allah ya taimake ka. Ya ce abin da yake tafe da ni da yawa, amma ga wasu. Na ɗaya, dan Allah kakka yarda a yi amfani da gwamnatin ka ka yaƙi mutanen Nijar. ‘Yan uwanmu ne musulmi. Wannan roƙon da na zo yi kenan. Ɗaya. Na biyu, mun fara ci gaba. An ce Dangote ya yi matatar mai. Na ji an da Allah ka taimaka kar ka hana shi wannan, dan na ji har an je an ƙona gefen abin, kakka yadda. Na ce to, ni ba zan yi faɗa da Nijar ban Allah yadda. Ya ce ko kaga na ɗaga bulala ba kwaɗawa zan yi ba. To kai mai ce mai aka bani? Daga cikin abin da Allah ya bani, mun samu fahimtar juna da Najeriya da Nijar. In a gurinka ba daraja, ni a guna da daraja. Na biyu ya ce to, na wannan matatan mai, ya ce to, na yadda da jawabin da kamun, amma ina da sharaɗi na. Ya ce ranka ya daɗe, mai sharaɗi? Ya ce to, ka gaya masa kare min ta jinjiri da ake ba mama.
Uwa tana ba ɗanta mama, in yayi haƙori ya cije ta. Ka gaya mara in yayi haƙori kar ya cije ni. Ka san maganan manya. Ni ma gwargwadon hali na karanta balaga. Sai ɗan. To sai na ce na ɗau wannan alƙawarin. To yanzu ga matatan man nan ta Dangote, har Ingila tana son ya riƙa kai mata mai can. Ma haɗa da a ce mu ne kullum muke nema a gurinsu da su zo suna nema a Najeriya, ai wani abin ya fi wani. To kun ga amfanin naka a guri. Sheikh Yusuf Sambo, Allah ya saka maka da alheri. Kai mai wa'azi ne. Kalmar nan da ya yi yau, za a yawo da ita a duniya, don ya kwana biyu bai faɗi hakan ba. Haka ne ko ba haka ba? Kuma kafin ya faɗa sai da ya gaya mana tsakaninsa da Allah, ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, abinda nake faɗa na amincewa tsakanina da Alhaji Sani, ya ce wallahi daga zuciyata yake. Kuma wallahi ko ka rantse ko baka, ni haka na yadda. Mutane ne wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Na gaya wa mutane wani abun asiri. Malam Ɗalha, mataimaki na na biyu cikin masu haɗa zumunci tsakanina da Sheikh Yusuf Sambo, wallahi Malam Ɗalha yana cikin lamba ta ɗaya. Haka mai rake, mai rake.